Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan ɓangare na tattaunawa da wannan bawan Allah da muka faro da shi tun a makon da ya gabata. To alhamdulillah, tattaunawa dai ta tafi, kuma wannan bawan Allah da mun ji kusan za a iya cewa fa gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, domin dai ƙalubalen da yake fuskanta a wajen matar mahaifinsa kusan abin ya ɗauki sabon salo. Duba da yadda tun a farko ya ce mana ga yadda take yi wajen azabtar da shi da sauransu. To yanzu kusan za a iya cewa mahaifinsa ne fa ya gaza gane kansa, kuma duk zargin da yake da wannan matar mahaifin tasa ce take so ta raba shi da wannan mahaifi nashi. Domin dai kamar yadda kuka ji tun a baya, ya ce a duk lokacin da aka ba da hutu fa kusan yana shiga halin haƙula'i, ba ma ya so ya dawo gida. To wannan bawan Allah dai ya ce ana na mahaifinsa bisa ƙaunar da yake masa ya canja mota, a inda ya ce kuma bai yi burki ko ina ba sai wannan makaranta ta kwana. Ya zo ya same shi ya kuma nuna mashi cewar babu wanda ya ga wannan mota sai shi. To daga baya dai ya yi masa albishir na cewar a duk lokacin da ya kammala wannan makaranta akwai mota da zai zo ya tidda ita a gida domin dai ya siyan masa. Bayan kuma ya kammala ɗin ya je ya cimma dai tabbas haka ne, domin dai an ba shi mota. Ya ce a kan wannan mota da yana fuskantar ƙalubale daban-daban, domin dai akwai lokacin ma da mahaifinsa ya gaya masa cewar ya daina ɗaukan kowa a cikin wannan motar, inda wannan bawan Allah ya ce sai ya gaya ma mahaifinsa to shi fa yana ganin zai haƙura da hawa wannan mota, domin yana da abokanai wanda yake ganin idan ya ce zai haka zai fuskanci ƙalubale na baƙin jini a cikinsu, inda mahaifin nasa kuma ya gaya masa cewar to dai ya kula. To duk da dai wannan bawan Allah yana tsaka da ba mu labari ne, inda ya ce fa bayan ya kammala wannan makaranta ta sakandare ya shiga makarantar gaba da sakandare, ya ce a nan fa ƙalubalen fa nan ya ci gaba da faruwa ne. Ya ce mana an faje an ƙara yin hutu wanda ya fara shakka na cewar ya za a iya koma gida, wanda a nan ne muka tsaya a shirin da ya gabata. Yanzu sai mu ɗora a shiri na uku, sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. Barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na uku.
Barka dai Malam Mu'az.
Ka fara gaya mana cewar a can ma fa ka je makarantar gaba da sakandare, amma fa kana fuskantar ƙalubale din, duba da yadda ka ce abinci ma fa yana neman ya gagare ka, ga azumi da ka fara. Ka ce a wannan yanayi dai an zo za a ba da hutu, wanda kuma dai gabanka ya ci gaba da faɗi saboda duk da ƙalubalen da kake fuskanta na yunwa a nan, amma dai kana ganin gwanda makarantar da gida. Wai ya aka yi haka ke faruwa ne?
To Malam Mu'az, bayan lokacin da za mu yi hutu a makaranta, ina cikin wannan yanayi na ƙarancin abinci ɗin. Haka dai aka lallaba aka yi hutu. Yau ka je gurin wancan abokin ka ci abinci, gobe ka je gurin wancan. Wallahi ba zan manta ba, akwai wani abokina wanda abokina ne sosai, to amma dama yau da gobe ai tafi ƙarfin wasa.
Haka.
Nakan je gurin sa ne mu ta hira ya gama abincin mu ci. Wata rana sai ya gaji, sai yake cewa ni fa na gaji da baka abinci. Gaskiya Kai tsaye ya gaya min, ce gaskiya na gaji da baka abinci, kama san yadda za ka yi.
Ya gaya maka kai tsaye?
Na ce to ai ba matsala, wanda ka yi a baya ma na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Kai a baya lokacin da kake da dama din yana cin gajiyar abincin da kake zuwa da shi?
Yana ci, yana ci gaskiya. Wani lokacin ma ni da yake mukullaye na suna da yawa, nakan ɗauki wannan na ba wannan, ya danganta dai da yanayin abokina ya nake da kai.
Za ka iya ba abokinka makulli ya zo ko baka na ya buɗe?
Kowa ma akwai makullin, duk kusan wanda nake tare da su suna da makulli na. Saboda haka za su zo su ɗauki abin da suke so su je su yi amfani da shi.
To kai kana da makullin nasu?
A'a, bani da shi gaskiya. Abin da yasa bani da shi, kusan a lokacin na fi su ƙarfi.
Haka.
Yau wani lokacin zaka ga su kama kama suke yi. Yau wannan kama kaman kuma daman kai wannan aboki ka san ya yanayin wannan aboki. Saboda haka sai na ba su dama cewa duk lokacin da suke da buƙatar wani abu kawai su tambaye ni, ƙofa a buɗe take.
Sai gashi kai ma a ƙarshe ka koma kama kamen.
Yawwa, sai gashi
Kai naka ma yafi ƙarfin kama kame, domin an fara nuna fa an gaji da ci da kai.
Wallahi to haka dai abin yayi min rashin daɗi, na koma ɗaki na je na zauna, ne kuka, ne kuka, ne kuka. Na tashi na wanke fuskata, na ci gaba da harkokina. To daga lokacin da aka zo za a yi hutu dai garin nan dama ya ƙare. To cikin ikon Allah.
Yau nakan dan samu ₦50, akwai abokanai kuma na kirki. Sannan kuma a lokacin muna cikin MSS, akwai ƙungiya ta musulmai Ta makaranta da muke ciki.
da makaranta.
To a wani lokacin mukan dan fita wani guri haka ko dan neman taimako na za a yi wani abu, mukan dan samu wani abu. To a irin wannan sai a ce to wani ga dan kaza ka riƙe, wani ga kaza ka kai ma ka yi amfani da shi.
Wato albarkacin wannan fita da kuke.
Yawwa, albarkacin wannan fita. Saboda haka sai nake dan lallabawa, nake lallabawa, nake lallabawa. Akwai lokacin da kafin mu yi wannan hutun ya kasance dama za mu yi jarabawa ne. To gagari ya ƙare.
Ga azumi watakila ka gaji.
Yawwa, ga azumi ana yi, gagari ya ƙare, ga kuma jaraba gobe, kuma ba ni da wannan course ɗin da za mu jarabawa sa gobe, ba ni da full note na wannan course ɗin da za mu jarabawa gobe.
To me yasa ya zama baka da full note?
Wallahi yanayi ne dai na rayuwa, wannan yunwa ta fara ci na har na fara kwanciya. Saboda azumi, a ce kana azumi da kusan na dole ba sabawa kai ba. Yawa, to dole akwai wani ƙalubale.
A lokacin baka samun abincin da zaka yi sahur ɗin ne da shi?
Ai dama ba na sahur saboda wannan garin wai ya ɗan yi auki.
Idan aka sha ruwa ka
Yawwa, sai in ɗan jika garin na sha, haka nake yi. Yawwa, saboda haka lokacin ya zo za mu jarabawa gobe, daga ita kuma hutu za a yi. Ina da wata ₦50, ina so na sai gari dan a ranar ina azumi. Yau ga kuma jarabawa za mu yi gobe, gashi kuma ba ni da isasshen wannan note ɗin da za mu jarabawa washe gari. Sai na karɓi note ɗin wani aboki na, ₦50 ɗin ba za ta isa na je ne wannan photocopy na wannan note ɗin ba. Sai na ringa tunanin to da na sai gari da na je ne photocopy wanne yafi? A ce sai na ce bari ne photocopy. Sai na je na karɓi na wani, sai na tafi na je na yi photocopy abin da ya sauwaka na wannan ₦50 ɗin. Na zo da aka sha ruwa, na je na sha ruwa, na raba gurin wani aboki na, yana tausayi na matuƙa domin ya san da ya nake kuma ya san yanzu ya nake. Wallahi ba zan manta ba, akwai lokacin da muna tare da shi ɗin, muna cin abinci da daddare. Ya dafa abinci muna ci. Sai nan wando na sai ya yage. Da ya yage sai na ɗan ja rigata dai haka ta gwiwa kenan, sai na ɗan ja rigata sai na rufe. Ashe ya gani, sai ya shiru, sai ya tashi ya shiga ɗaki. Da ya shiga ɗaki sai ya ɗauko 2,000, sai ya ce min wannan ina roƙonka da girman Allah ka je ka sai yadi ko kala ɗaya ne ka ɗinka.
To kai a lokacin baka da kayan sawa ne?
Kayana gaba ɗaya kala biyu ne. Gaba ɗaya kaf kayana duk babu, kala biyu suka rage.
To ya aka yi duba da kusan a baya kai ɗan gata ne, kyautar da su kake ne kayayyakin naka?
Ba kyautarwa ba ne. Akwai wanda sun yi kaɗan, akwai wanda dama kuma sun ji jiki sosai. Yawwa, sun sha ruwa kuma ba ka tsammanin za ka shiga wannan rayuwar, Yawa, za ka ajiye su, saboda haka babu su.
saboda haka ce za ka ajiye su.
To lokacin da nake da buƙatar kayan kuma rayuwar ta canza. Saboda haka da ya gani sai ya ɗauko 2,000, na ji daɗi matuƙa. Na ɗauki 2,000 nan na je na siyo wani yadi kala ɗaya, sai na ƙara ɗinkawa.
Sai suka zama kaya kala uku.
Yawwa, sai suka kasance kala uku. Lokacin da na je na yi photocopy nan na wannan jarabawar, na zo na karanta bayan an sha ruwa, dama mun ci abinci tare da shi. Na je na karanta wannan iya abin da na iya photocopy. Wallahi al'amarinka da Ubangiji, wannan abin da na karanta ɗin kaf a jarabawa iya shi ya fito.
Iya wannan wajen kawai.
Wallahi, wanda na san wannan daga Allah ne. Yawwa, muka yi jarabawa na gama, alhamdulillah, na koma gida. Ina komawa gida sai mahaifina ya ce ina mukullin motar nan, ya karɓi mota aka siyar.
To a lokacin amma motar kana zuwa da ita can makaranta ɗin ne?
A gida nake barinta. A gida nake barinta da duk wasu abubuwa nashi. Sannan kuma kafin wannan al'amarin ya canza, ina maka bayan na dawo daga secondary, wannan account ɗin da na buɗe duk wani kuɗinsa yana ciki.
A wannan lokacin?
Duk wani kuɗinsa da duk wata kwangila da zai yi da duk wani abu da zai, kuɗinsa yana cikin account ɗina. Saboda haka sai kuma ya kira ni sai ya bani dama ya ce duk wata matsalarka da kake da buƙatar wani abu ba sai ka tambaye ni ba, ka ɗauki kuɗi ka yi amfani da shi, amma dai ka kula.
Ya gaya maka?
Ya gaya na ce A account ɗina yake.
Tunda kuɗin nan a account ɗinka suke.
Saboda haka na ce mai to shi kenan. Wallahi haka da yamma zan je sai in saka 100,000 a cikin mota, ba zan dawo da ita ba zuwa magariba. Ta ƙare. Ka san abinka da yarinta da abubuwa dai daban-daban.
To ina kake, me kake da su?
To, ka san ai aka ce menene? A lokacin akwai wata baiwar Allah da na yi yunƙurin na aura. Ina wannan yanayin fa na gama secondary.
Eh, wannan ka ɗan dawo da mu baya ne.
Yawwa, harka na yarinta, afwan, na ɗan dawo da mu baya, harka na yarinta. Akwai wata yarinya da na so na aura.
To na so ta sosai, ta so ni sosai. To ba ni da inda nake zuwa, ba ni da inda nake kashe kuɗi sai wurinta.
Wajenta kawai.
Sai wurinta. Zan ɗauki 100,000 da ita da wanda suka shafe ta, ƙawayenta ne su waye, kawai a je a ci kuɗi.
A je a ci kuɗi kawai.
A kashe kuɗi a yi duk abin da ake so. Yawwa, to shine dai rayuwar. Daga baya kuma bayan dawo da mu nan inda na tsaya.
Eh, to amma kafin mu dawo ɗin, ita wancan baiwar Allah, ka kawo ta gida cewar kana son ta zaka aure ta wajen mahaifinka?
Ai a lokacin babu wanda bai san ina tare da yarinyar nan.
Shi ma ya sani.
Ai duk family na ba wanda bai sani ba. Abin da yasa kuma ba wanda bai sani ba, saboda ni tunda mahaifina yana so na, dole ƴan uwansa da su waye za su so ni.
Haka ne.
Kuma dole za su so abin da nake so, ko ba dan Allah ba. Tunda ana ganin cewa yawwa, Allah ya hore masa, kuma ana zuwa ana yi, suna zuwa a nemi su daidai gwargwado.
Kasantuwar Allah ya hore masa shi ma.
Yawwa, to wannan dalilin yasa kuwa wallahi in bata min rai aka in aka kira sunanta sai dai ga ina dariya.
Ka shiga ribibin soyayya.
Yawwa, wani lokacin ma kuma in zan je din mahaifina yakan ce zo ga wannan kuɗin zance ne, sai ya bani kuɗi ya ce in ka je ka bata. Haka.
To ka ce a lokacin kai shopping ka je kai ta yi.
To shopping na dai ne ta yi shopping ɗin da kuma ga ƙarshen shi ya zo a wani irin yanayi mara daɗi.
To ka ce a wancan lokaci, mu koma can gaba kenan. Ka ce kana wannan karatu, gashi da ƙyar aka samu aka yi wannan jaraba, tunda jarabawa da ina ga ai ba ta kammalawa ba ce gaba ɗaya.
Eh, ba ta kammalawa ba ce. Muka kammala jarabawa, washe gari muka dawo gida. So bayan mun dawo gida ne mahaifina sai ya karɓi motar nan aka sai da ita.
Aka siyar.
Aka siyar da ita.
To me yasa aka siyar?
To Allah ne dai masani. Aka sai da ita. Na biyu kuma duk wasu abubuwa nashi da ke guri na aka karɓa.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya aka Duk wani abu da aka san nashi ne, duk wani abu wanda yake nashi ne babu shi yanzu.
Wannan akawun fa? To amma a wannan lokaci kai ya gaya maka cewar kayi masa laifin kaza ne, don haka duk kayayyakinsa da ka san yana hannunka ka kawo?
Gaskiya ni bai gaya min komai ba, sannan kuma dama na san ba zai faɗa ɗin ba, saboda ko a baya ma abubuwan da ake yi ai kaga baya cewa kayi, bai cika cewa kayi kaza ba, an ce mun kayi ka kawai sai dai hukunci. Sai daga baya ne wani lokacin yakan ce ai ran nan kaza kai, saboda haka ka kiyaye kar ka ƙara. Amma dai a lokacin da abu yake faruwa Kawai hukunci ne ake yin sa.
Zai maka hukunci ne kawai.
Yawwa, saboda haka aka karɓi duk wasu abubuwa da aka san nasa, ni dai ne shiru. Sai
Amma ai ka ce akwai kuɗinsa a cikin akawun ɗinka, cewa ya ka je ka ciro?
Duka duka ma. Yawwa, aka cicciro. Bayan na ciro ɗin muka zo muka fara rayuwar da ya ba daɗi. To kafin mu koma makaranta, tunda ana hutu, sai ya kasance da kansa wani lokacin zai watso min kaya ce in bar gida, in bar mai gida.
A wannan lokacin?
Wallahi a wannan lokacin.
To kai kuma ba ka yin wasu abubuwa wanda watakila shi mahaifi zai rinka ganin wannan ɗan ni ba irin tarbiyyar da na bashi ba kenan?
Wallahi Malam Mu'az, kaga bana shaye-shaye, bana neman mata, bana yawo, bana duk wani abu da ka sani na wanda za a ce Allah ya wadai yaro, wallahi bana yin sa.
Wannan tarbiyyar da aka baka kana nan ka riƙe?
Ita ce dai wannan. Kuma har yau ina mishi addu'a, ina wa duk wanda ya taimaka min da wannan, har ita marƙeta ne mata addu'a domin ta kyautata. Wannan ma abin da ta shi ma kyautatawa ne. Yawwa, ne musu addu'a domin ni sun taimake ni matuƙa. Saboda haka lokacin da muka dawo hutun, wani lokacin zai ce in bar mai gida, sai in ta kuka, tunda wata sabuwar rayuwa ce, shi na san ba haka yake ba.
Haka.
In ta kuka, in ta kuka wani lokacin.
Amma watakila kafin mu wuce, mai sauraro zai ce har yanzu ba mu yi maganan ita mahaifiyarka ba, bata san halin da kake ciki ba?
Mahaifiyata mutum ce wadda abu yana damunta tana da juriya na yadda za ta danne, ba za ta nuna ma cewar tana cikin damuwa ba. Ta san komai, ita kawai abin da take yi addu'a ne. Kuma bata taba zuwa gidanmu ta ce dan me ba. Hasali ma ban taba ganin ta a gidanmu a irin wannan yanayin ba, sai in wani babban dalili ne ya taso.
Amma ka gaya mata halin da kake ciki?
Babu abin da bata sani ba, daidai gwargwadon wanda zan iya gaya mata, wani kuma ƴan unguwa tunda sun santa, sun saba da ita, su yi mata waya su gaya mata. Yawwa.
Amma bata taba zuwa ta ce dan me ba?
Taɓa cewa dan me ba.
Ko kuma kila za ta ɗauke ka?
Wallahi bata taɓa ba. Saboda haka daga nan ne dai wani lokacin ma in ya ce in bar gidan naki, sai biyo ni da gudu da duka. Haka za mu hau layi mai ta tsere.
Kuma kai wannan abin yana baka mamaki saboda kai ka san ba irin hali ba ne na mahaifinka.
Wallahi ba hali ba ne nashi. Haka zai biyo ni wani lokacin ma ya cire takalmi yana jifa na, yana gudu ina gudu. Haka dai har mutane dai na unguwa haka za su ja ni gidansu, su je su same shi su ba shi haƙuri dai. Haka na dawo rayuwar gidan da ya ɗari ɗari.
Saboda haka lokacin da za mu koma makaranta mun gama hutu, to abin fa da nake samu dama babu maganarsa.
To kuma to ko wataƙila a wannan lokacin kusan abubuwan misali arzikin nashi sun ɗan yi baya ne, wataƙila ka san mai sauraro a kullum yana tafiya wani lokacin da uzuri. Kai a lokacin ka fuskanci kusan arzikin nashi ya ɗan yi baya ne, shi yasa baka samun wancan abubuwan?
Eh, gaskiya ko shakka babu yayi baya. Yayi baya sosai ma kuwa. To amma duk da zan koma din, ai lokacin akwai yara, kuma nakan ga an yi wa yara, amma kuma kai sai a irin kau da kai haka.
To amma a lokacin kusan bayan da aka yi ya kai a ce irin wannan abubuwan na misali kana makaranta a ɗan yi maka shopping ka koma da shi, duk ya rasa ba zai iya ba?
Wallahi a'a, ai abin bai kai haka ba. Ana da damar da za a yi, amma dai ba a samu damar an yin ba gaskiya. Yawwa.
To ka ce a lokacin za ku koma makaranta?
To lokacin da zan koma, alhamdulillah yayi min. Yayi min, to amma tunda abin ba kamar da ba, an samu daidai dai gwargwado. Aka yi aka koma makaranta. Lokacin da muka koma makaranta, ana tafiya ana tafiya dai ana karatu, abinci ya zo dai, kasan dai dan makaranta dama sai hankali.
Shi matsalarsa dai abinci.
Yawwa, sannan wannan abin da nake na bawa abokanai na mukulli da sauransu duk ya canza, babu wannan magana.
Ba ka yi a lokacin.
Yanzu ba na wannan. Saboda haka na kiyaye, na ci gaba da amfani da abinci na kamar yadda kowane ɗalibi yake yi. Lokacin da abinci ya zo ya ƙare, to sai na fara tunanin kuma ya za in kira mahaifina akan magana abinci.
Da abincin ya ƙare.
Da abinci ya ƙare. Sannan lokacin kuma tunda mun tafiya ta tafiya a karatu, har za mu fara ƙoƙarin project, ba kuɗin project, ba abinci da kuma sauransu. Saboda haka akwai inda muke kwana. Dama a makaranta kuɗi kake bayarwa ka samu inda
Tunda makarantar gaba da secondary, kwaleji.
Yawwa, kwaleji. Saboda haka sai na samu wani, sai ce mai da Allah in zaka sayi inda nake kwana ka siya ka ban kuɗin.
Ɗakin da kake kwana?
Ɗakin da nake kwana.
Na makaranta.
Ba ma ɗaki ba ne, ai ka san ɗaki sai ka samu mutum huɗu, mutum biyar ko sama da haka. Kamar kwana kwana ne. To gado na ɗin idan akwai wanda zai siya sai ya bani kuɗin, sai aka samu wani lokacin 4,000 ne, sai ya bani naira 4,000.
Ya baka. To kai ka koma ina?
Sai na koma na ɗauki kayana, sai na koma masallaci.
Ka je can ka tare?
Sai na koma masallaci na tare wannan 4,000 da na siyar, dama magana project ne za mu fara 5,000, sai na je na kai wannan 4,000 na ce saura 1,000.
To amma abinci fa?
Wallahi abinci haka muka ci gaba da wannan bawan Allah da ya taba bani 2,000 nan, shine dai ya ringa ƙoƙari, ya ringa ƙoƙari, yana ƙoƙarin kyautatawa, yana ƙoƙarin kyautata min, yana ƙoƙarin haka dai muka dinga lallabawa har Allah ya sa muka.
Shi a wannan lokaci shi wannan abokin naka, shi ma gidansa akwai ko dai kawai ƙoƙari yake na ga ka kana cikin wani hali ya tausaya maka?
A ai ba wai shi ma ɗalibi ne a makaranta.
Ina maganar kamar yadda kai a baya ka samu dama, shi ma ka lura gidansu suna da dama ɗin?
Eh, gidansu su ma suna da dama daidai gwargwado gaskiya. Kuma tare muke aikin MSS da shi, dan ba zan manta ba akwai a cikin MSS ɗin akwai wata wannan da na fito da ita, Al-Ihsan. Sunan ƙungiyar da na fito da ita a cikin MSS ɗin. Ita wannan Al-Ihsan ɗin Ni na fito da ita, na bawa MSS shawara kuma suka karɓe ta.
kai ka fito da ita?
Shine muna taimakawa duk waɗanda suke da matsala irin tawa na abinci ne da sauran, musamman mata.
To kai a lokacin yanayin da ka shiga ne yasa ka fito da ita, koko a lokacin kafin ma ka shiga?
Kafin na shiga, a'a, ina cikin matsalar sai na fito da matsalar, amma ba dan ni ba, saboda akwai wasu cases da suka ringa faruwa musamman ga 'ya'ya mata. Mata wasu suka lalata musu rayuwarsu saboda matsala irin ta abinci da sauransu. Sai muka ga maimakon wannan abin ya ci gaba, tunda amana ne, an ce mu ne wakilan musulmai.
Haka.
Yawa, musulmai a makaranta, to wajibi ne mu iya abin da za mu iya yi domin mu tsira a gaban Allah. Sai na fito da wannan, na sanar da na nuna wasu ƴan uwana MSS ɗin ga amfanin abin, sai suka karɓa. Sai ya kasance muna da wakilai a ɓangaren mata. Sai muka gaya musu cewa duk wanda suka ga tana da matsala, ba sunanta muke so mu ji ba, kawai su zo su ce akwai wata tana da matsala. Saboda haka za su zo su ce akwai wata tana da matsala. In aka faɗa a cikin kuɗin MSS ɗin za mu ciri kuɗi, za mu je mu yi shopping, duk abin da yake ake da buƙata na ɗalibi za a karɓa a ba ita wannan baiwar Allah, wakiliyanmu kenan. Ba ma so mu ga mai matsalar, a ba wakiliyarmu, a ɗauki 2,000 3,000 ne a haɗa mata da shi, a ci ta je ta kai mata.
To kayan abinci.
Kayan abinci. Saboda akwai mutanen da suke lalata matan domin su siya musu abinci a wannan lokacin. Saboda haka dan mu rufe wannan ƙofar sai muka fito da wannan. To wasu kuma daga cikin ƴan uwan mai MSS ɗin Akwai masu ɗan makaroni ɗaya ne, taliya ɗaya ne, menene, su ma za su harhaɗa, sai mu ƙara akan wannan abincin da muka siya na wanda za a bawa ɗin, sai mu bayar a kai mata.
To amma kai a wannan lokaci kai ma baka shiga cikin wannan layi na misali kai ma, tunda kai ma mabukaci ne, kana buƙatar taimako ɗin.
Gaskiya ina buƙata, amma wallahi Mu'az, Malam Mu'az, banda ni sai wannan wanda yake taimaka min ɗin, sai kuma Ubangiji, babu wanda ya san halin da na shiga har na gama makaranta, kuma ban taɓa karɓar taliyar su ƙwaya ɗaya ba.
Sanadiyar wannan matsala.
Wallahi domin gani nake ai kamar na ci na shigo da wata manufa ne a lokacin fa, irin tunani na, na shigo da wata manufa ne dan na taimaki kaina, na kirkiro wani abin da ni ma zan abun nan a lokacin a irin tunani. Saboda haka ban taɓa tunanin cewa wai in amfani da kayan da ba nawa ba ko na MSS wurin ni na amfanar da kaina. To amma ka san wani abu na Allah, idan ka taimaki wancan, Allah sai ya kawo ƙofar da shi ma zai taimake ka.
Gaskiya ne sosai.
To ni wannan formulan na riƙe. Haka dai muka ci gaba da abin da kawai dai abin da na san ina yi, idan mun fita wurin neman taimako a matsayin mu na MSS, akan ce to wane ga wannan, wane ga wannan. To wannan nakan yi ƙoƙari ne amfani da shi. Kuma duk lokacin da na siya, in gari na siya na ₦50, wallahi 50 ɗin nan Allah yakan sa mata albarka ta kai ni inda ban yi tsammanin za ta kai ni ba. Nakan samu wannan taimakon. Sannan a ciki akwai malaman da Allah ya haɗa jininmu.
Su malamai kamar malaman ku.
Lecturorin mu kenan. Wani zai ce wane zo ga wannan, domin akwai wani babba a cikin makarantar, sati 2 ne sati 3 yakan ce ku zo ga buhun shinkafa ko uku ku je ku raba, ku zo ga Wallahi shi yake
Shi yake muku? To ko ya lura ne da yanayin, gashi ka ce ba wanda ya sani.
Babu wanda, ai ba ni kaɗai yake wa ba. Yakan yi mana ne kamar mu huɗu, har da wannan wanda yake taimaka mu muke cin abinci. Ai mu huɗu ne kusan manya a MSS. Saboda haka kuma yana jin daɗin yadda
kuke tafiyar da al'amuran.
Muke gudanar da al'amuran. Saboda haka shi ma yana ƙoƙari iyayensa daga cewar ya kyautata mana ne. To ta wannan hanyar nakan samu ɗin da ɗan ringa ɗan samun abin da zan ci da sauransu. Dan kuɗi ne haka, in sabulu ne na siya, in ɗan photocopy ne, ina da ɗan kuɗin da zan yi photocopy.
To amma a wannan lokaci, duba da mahaifinka, wataƙila ba mu ji ka ce ƙila ka kira shi bai ɗauka ba, ƙila a kira na waya kenan. Ba ka ƙoƙari ɗin ka kira shi ka rinka gaya masa matsalolin da kake ciki, tunda dai karatun nan kusan shi ya sa ka, kuma gashi ka tsaya kana yi?
Gaskiya shi mahaifina ina kiran shi, to amma iyakaci kawai ina kwana ne, ina yini. Wurin amsawa, ai wurin amsa ne zaka iya gane cewa ina da ƙofa da zan iya cewa bani da kaza ko kuma ina da kaza. To kawai in ka kira lafiya lau, sai an gama waya kenan, sai aka ci.
Da haka ba fuska.
Yawa, babu fuska. To kaga ta ina zaka je ka kai kukan ka ga bayan ka san ga halin da kake ciki? Bayan an yi wannan dai still mun zo mun ƙara yin fara jarabawa, mun gama jarabawa, mun ƙaramar sallah kenan. Ana washe gari ne ma sallah, dan akwai karatun da aka taɓa yi har sai ana washe gari sallah aka yi hutu. Saboda haka ina komawa gida, ina shiga gida ya ce bar min gida.